Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotanninmu na Almizan TV, wanda ni Saliha Ibrahim Musa zan gabatar. Ɗariƙa Tijjaniya Faira ta ƙasa ta shirya bikin Maulidin Shehu Ibrahim Inyass na ƙasa a karo na 35 a Sokoto, birnin Shehu. Wakilinmu Abubakar Usman ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga can.
Taron, wanda aka fara tun a ranar Juma'a 12 ga watan Mac na shekara ta 2021 a babban ɗakin taro na makarantar da Alƙur'ani da sauran ilmukan kimiyya ta Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido da ke Sokoto, ya samu halartar dubban al'ummar musulmi mabiya ɗariƙar Tijjaniya ta sufaye da ke ciki da wajen ƙasar nan, inda manyan mallamai suka gabatar da kasidu daban-daban akan rayuwar Shehu Ibrahim Inyass, mu'amala, tarbiyyar ruhi da Shehu Ibrahim Inyass ya tarbiyyantar da almajiransa domin gyara alaƙa su da Allah Subhanahu wata'ala. Ɗaya daga cikin mahalarta wannan taron, Ahmad Ibrahim daga garin Kano, ya shaida mini cewa ya zo wannan taron ne domin nuna soyayyarsa da ƙaunarsa ga Sahibul Karati radiyallahu anhu. Haka ya yi fatan alheri ga dukkan waɗanda suka samu damar halartar wannan taron. Shi ma ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan taron ya bayyana mini cewa makasudin shirya wannan taron dai shine domin a haɗu a karanta mu mutane tarihin rayuwar Shehu Ibrahim Inyass da yadda Shehu yake son mabiyansa su rayu cikin faida da ƙaunar juna, wanda ta hakan ne za a samu kusancin juna da kuma ƙaunar juna a cikin rayuwar musulunci. Sai a ranar Asabar 13 ga watan Mac na shekara ta 2021, inda miliyoyin al'ummar musulmi mabiya ɗariƙar Tijjaniya sufaye suka halara a filin sukuwa da ke cikin garin na Sokoto, inda a nan ne aka yi taron kammalawa. Daga cikin manyan malaman da suka samu damar halartar wannan taron dai sun haɗa da babban khalifan Sheikh Inyas, wato Sheikh Mahmud Madu Inyas, da kuma khalifan Sheikh Ahmad da ke Morocco, sai kuma shugaban majalisar koli ta malaman Najeriya, wato Sheikh Sharif Saleh Al-Hussein, sai Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma khalifan Sheikh Muhammad Kaura da ke jamhuriyar Nijar. A jawabinsa, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bayyana cewa Sheikh Ibrahim Inyas ya kasance babban malami kuma jagora a fannonin ilimi daban-daban na addinin musulunci a ƙasashen musulmi da ke faɗin duniya. Haka su ma masu sayar da kayayyaki ba a bar su a baya ba, kama daga masu sayar da tufafi, kayan abinci, magunguna da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Sokoto, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Ɗaliban Fudiyya Science College Kano 'yan House ɗin Imam Ali sun gabatar da Maulidin Imam Ali alaihi salam karo na shida. Maulidin ya gudana ne a harabar makarantar da ke Rijiyar Lemo. Wakilinmu na Kano, Jafar Mustapha Sariri, na da ƙarin bayani.
Mawaƙa sun kamsasa wajen da waƙen Imamu Ali. Ɗaliban sun gabatar da karatuttuka don ilmantar da mahalarta taron. Karatuttukan da aka gabatar sun haɗa da tarihin haihuwar Imamu Ali da irin baiwar da Allah ya yi masa ta ilimi. Sannan ɗaliban sun gabatar da tarihin kafuwar House ɗin na Imam Ali da irin gudunmawar da yake ba wa makaranta da ma al'umma baki ɗaya. Malam Salisu daga garin Gumel shi ne babban baƙo a taron. A cikin jawabin Malam Salisu ya karanto tun daga sadaukarwar da Abu Ɗalib mahaifin Imam Ali ya ba addinin Musulunci da manzon Allah. Sannan Malam a cikin jawabinsa yake cewa mahaifiyar Imam Ali, Sayyada Fatima bintu Asad, ta je ɗawafi ne ɗakin Ka'aba, bayan ta gama sai naƙuda ta kama ta. Nan take ɗakin Ka'aba ya tsage ta shiga ciki, sai da ta yi kwana 3 a ciki sannan ɗakin ya buɗu. Malam ya ƙara da cewa Imam Ali manzon Allah ya fara kallo a duniyan nan, kuma yawun manzon Allah shi ne abin da ya fara sha a duniya. Bayan kammala jawabin Malam Salisu Gumel, an gabatar da Malam Imamu Kurna ya gabatar da jawabi akan muhimmancin neman ilimi. A ƙarshe ƙungiyar tsoffin ɗalibai 'yan House ɗin na Imamu Ali ta karrama ɗalibai 'yan House ɗin waɗanda za su fita daga makarantar da takardar shaidar yin hidima ga Imamu Ali. Haka ɗaliban sun karrama tsohon firinsifal na makarantar, Malam Muktar Ado Giginyu, da lambar girmamawa bisa gudunmawa da ya ba wa House ɗin wajen ci gabansa. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV, daga Kano a tarayyar Nijeriya.
'Yan uwa musulmi, almajiran Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky da ke karatu a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Kano da ke Wudil sun gudanar da orientation ga sabbin ɗalibai, in ji wakilinmu na Haɗeja, Abubakar Tahir Haɗeja.
Orientation ɗin ya samu halartar patron, wanda yake shine uban ƙungiyar, injiniya kuma Farfesa Bala Abdullahi Dakata.
Da kuma tsohon shugaban ita ƙungiyar KUST ta Jirba, Malam Abdulrahman Dauda na Lado, gami da 'yan uwa maza da mata da suka samu halarta. Babban amir, wanda yake shine Muhammad Isa Tahir, ya gabatar da jawabin barka da zuwa da kuma maraba ga mahalarta taron. Sai kuma Architect Abdulrahman Dauda na Lado, wanda ya yi jawabi dalla-dalla dangane da tarihin ita KUST ta Jirba. A cikin jawabin na Malam Abdulrahman, ya yi bayanin irin tudu da gangare da ita ƙungiyar ta KUST ta sha fama da shi, wanda kuma ya kawo har zuwa yanzu gashi ana ci gaba da gudanar da al'amura. A nasa jawabin, wanda yake shine uban ƙungiyar, Farfesa kuma Injiniya Bala Abdullahi Dakata, ya muhimman jawabi sosai dangane da karatu, ya kuma ƙarfafa yan uwa sosai da shawarwari dangane da karatu da kuma kyautata zamantakewa a tsakanin ɗalibai. Ya kuma buƙaci yan uwan da su ci gaba da yaɗa saƙon Sayyid Zakzaky hafizahullahu ta hanyar yin rubuce-rubuce da sauran hanyoyin da suka kamata. A ƙarshe ya yi yan uwan fatan Allah ya musu albarka, ya kuma yi musu addu'ar Allah ya ba su a kan al'amuran da suka sa a gaba. Da ƙarshe ya kuma yi addu'ar Allah ya gaggauta kwato mana jagoran mu daga hannun azzaluman mahukunta. An gabatar da satifiket na karramawa wakilai da suka kammala karatunsu. Sannan aka gabatar da addu'a ta musamman ga Farfesa Ɗahir Yahaya, wanda yake shi ma tsohon patron ne na ita wannan ƙungiyar ta KUST ta Jirba. Da ƙarshe aka yi addu'a, aka rufe taro, aka kuma raba kayan walima. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad Tahir, Almizan TV, daga Wudil a jihar Kano, Nigeria.
Da wannan rahoton shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Saliha Ibrahim Musa na gabatar nake cewa mu haɗu a wani makon na gaba idan Allah ya kai mu. Salam.